Barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon insha Allah za mu yi continue game da project ɗin da muke yi na Blogger. Wannan shine bidiyo na biyu, yanzu za mu je mu shiga mu sa template. Ok, kamar da kuka sani dai, template shine gaba ɗaya blog ɗin. Shine blog ɗin, za ka ga themes ɗin da suke ba wa mutane baya yi. To template ana zuwa ana aiki da shi wajen editing da sauransu. In ka sa template, za ka iya zuwa ka ciccire wasu abubuwan, sannan sai ka saka abin da za ka sa. Ok, bari na sauya Gmail, na sa wancan Gmail ɗin da muke aikin da shi. Na yi log ɗin wannan, log out ɗin, na yi login ɗin wancan ɗayan wannan. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine wannan ɗin da muke yi, project ɗin da muke yi. Don haka yanzu ban yi posting ba, amma bari na yi posting. Ba wai wani posting ba ne ba, kawai zan kwafi wannan posting ɗin ne ta maimaita shi har na gama. Bari in ɗan kwafi wannan, sai na yi kwafi, saboda posting ɗin so nake ya ɗan ƙaru da yawa, yadda zai bamu allow ɗin da za mu iya editing ɗin abin da za mu yi editing, mu cire abin da za mu cire. Ok, gashi nan muna posting nan kuma menene kawai shafa kuma menene. Ok, sai in danna confirm, ko kuma bari na ɗan je nemo posting. Bari in shiga na ɗauko image, zan canja wannan. Bari in je in nemo posting dai, ina zuwa. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan wani website ne haka, ina son na yi downloading ɗin image, kun gane, sai na yi abubuwan da su. Gashi nan na ɗauko image, bari ga su nan image image ina ɗaukowa. Bari in searching na wanda nake so, tunda dai kun gani. Ok, za ka ɗauko image mai irin wannan resize ɗin, ɗan kwantaccen na haka. Ok, ga wasu zan ɗaɗɗebo su, sai na je na ɗan yi posting haka. In na so na yi posting, za ku ga yadda abin zai canja. Ok, bari in je na posting. Ok, game da kuke gani yanzu, gashi nan ina continue. Yanzu zana dinga aiki da link ɗin image haka, ina posting kawai, sai na dinga aiki da shi ina wannan. Bari ku gani, sai in ce confirm. Ok, bari ya wuce. Bari na yi view ɗin posting ɗin namu ga yadda ya. Bari ya view. Ok. Ah, bari na yi back. Bari in koma ina ɗan editing ne. Ok, kamar yadda kuke gani, yanzu za ni ci gaba da editing ɗin wannan ɗina. Dama na gaya muku yanzu ba normal posting zana dinga yi ba a ciki. Ok, kawai wannan na testing ne, don haka zan ɗan tsara shi ne na dinga yin editing ɗin shi. In za ka yi posting a cikin Blogger, da buƙatar a ce image ɗin kafin ka zo ka ɗan yi resize ɗin shi, sai ka dinga ɗan wannan ɗin shi, ka ɗan gyara shi haka. Bari ina ɗan gyara shi. Yawwa. Ok, sai mu ce image 2. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga yanayin yadda abin nawa yake tafiya. Ba ina cikin so nake na yi editing ɗin, na yi so na ɗan yi posting haka yadda website ɗin nawa zai ɗan yi kyau. Bari na nemo wani image ɗin, tunda kawai zan haɗa website ne na image haka, ba wai na posting ba. Kai kuma duk dai hanya ɗaya ne, sai ka tsaya ka nutsu. Ok, ga wani, sai na kwafa, sai na zo ni wannan a madadin na ci dinga downloading ɗin image ɗin, kawai shine nake using da link ɗinsu, kun gane? Sai na haɗa website, sai kai na haɗa website. Ok, bari ya wuce. Ga wani ɗan robot nan, bari na rage mishi girma, ya ɗan yi girma haka. Ok, na manta zan gaya muku, ba za ku iya mai da ita desktop site saboda ku dinga yi kamar a kwamfuta da sauransu. Abubuwan zai ɗan fi baku sauƙi haka.
So nake fa na resizing ɗin shi. Small kawai. Okay. Ya kamata ku ba shi medium. Ok. Kai kuma dai mene ni da ba wani abu zan yi da kai ba. Sai na ce 3. Na zo sai na publish ɗin shi. Sai in danna confirm. Ok, kai, bari in cire daga desktop ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina so na ɗan yi posting, bari in tsaida bidiyon na gama posting ɗin a natse. In ya so sai na continue. Ok guys, kamar yadda kuke gani, wannan shine abubuwan da na yi. To, abin da zan nuna muku a nan, example, ka zo yin uploading ɗin image. To, abin da ya kamata ka yi shine ka taɓa kan image ɗin kamar yadda kuke gani, kun ga haka zai baka wannan ɗan icon ɗin alamar setting, ga su nan. To, abin da aka fara taɓa, sai ka taɓa setting. Ka ce kan wannan number X ɗin nan, shine za ka aiki da shi, shine zai ɗan buɗe maka kamar yadda kake so. Shine zai bada, kun ga zai ɗan kwanta. To, ana so in za ka yi posting ka mai da shi kamar a kwance. Bari ku gani. Ok, kun gani, to shine za ka iya gyaggyara shi da sauransu. Ok, bari na bar posting ɗin haka. Bari na zo sai in taɓa nan, sai na view ɗin blog ɗin nawa ku ga aikin da na yi. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga blog ɗina, kun gani gaba ɗaya na emoji na. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine website ɗin, kun gani yadda abubuwan suke tafiya. Kun gani? Ok, to yanzu abu na farko da zan fara yi shine zan ƙara update ɗin website ɗin nan. Abu na farko da za ku fara yi, kun gani na yi posting already, kuma bacin kun yi posting ɗinku. To, bari na yi back. To, abu na gaba da za ka fara yi, kun ga na yi posting, wannan posting ɗin sun yi kaɗan, bari in ɗan ƙara. Ok guys, gashi nan na yi posting a ciki. Yanzu za mu je mu next. Kamar yadda kuke gani, yanzu na yi posting a cikin Blogger ɗina, kun gan su. To, yanzu already kun ga template ɗin da ke cikin shi. Kun ga wannan shine template ɗin. To, ina so na cire template ɗin nan in ɗan yi wasu editing haka. Nan babu wani posting ɗina, popular post da sauransu. Abu na farko da za ka fara yi, za ka koma cikin Blogger ɗinka. Zan ajiye muku link ɗin template ɗin a ƙasan bidiyon nan, sai ku yi downloading ɗin shi. Kana downloading ɗin shi, inda aka taɓa, za ka taɓa inda aka rubuta themes ɗin nan. In ka rubuta inda aka rubuta themes ɗin nan, sai ka rubuta wannan 'yar alamar wannan ɗan arrow na ƙasa. Kun gan shi? Sai ka taɓa inda aka rubuta restore. To, kana taɓa sai ka danna upload. Za ka je ka nemi, ka je ka ɓoye, ka je ka sa file ɗin inda za ka gan shi. Ka je ka ɗora themes ɗin a can inda ka san za ka gan shi. Ni yanzu bari in je ga inda na ajiye themes ɗina. Ina wajen yake? Ga shi nan inda na ajiye themes ɗina. Ok, kamar yadda kuke gani, ga shi nan, zan ajiye muku themes ɗin a ƙasan bidiyon, sai ku yi downloading ɗin shi. Ok, kamar yadda kuke gani, ga shi nan a nan na ajiye, ko ba a nan ba ne ba? A nan na ajiye themes ɗin ba? Ok, a nan wajen ne. Ga template ɗin, sai na adding ɗin shi. Ok, ga shi nan yana nuna alamar restore a nan wajen. Cannot restore this theme. Ok, why? Bari mu gani. Ok, ina zuwa, bari in duba cikin, bari in duba ɗayan, bari in gani. Ina neman ɗayan themes ɗin ne. Bari in tsaida bidiyon neman shi. Ok, kamar yadda kuke gani, za ku ga themes ɗin haka, ga shi nan News Plus, sai ka taɓa kan shi. To, yanzu zai restore. To, in ya restore, to shikenan. Kun gan shi yana tafiya, ga shi nan. Ok, kun gani restore themes, kun ga nan ya ɗauke, to shikenan themes ɗina ya hau. Template, bari na danna view. Bari yanayin view ɗin shi. Ok, kamar yadda kuke gani, za ku ga template ɗina da website ɗin na ya canza sosai. Za ku ga kamar ma yanzu ya ɗan fi da kyau. Kun gani wannan abubuwan da yawa a nan duka babu, to yanzu kuma duka za ku gan su. Ok, yanzu abu na gaba da za a yi, insha Allah next video zan nuna muku da za a yi editing ɗin themes ɗin nan. In na yi editing ɗin shi, sai na yi editing, saboda yanzu a cikin shi akwai abubuwa da dama haka da watermark da sauransu, duka za mu ƙoƙari za mu ciccire su a next video. Yanzu dai mun nuna muku da za a yi a ɗora theme ɗin a cikin website ɗinku. Next video kuma za mu nuna muku da za ku yi editing ɗin themes ɗin, ku ciccire abin da za ku ciccire.